Majalisar Zartarwar Jihar Kaduna ta gabatar da zamanta a yau Alhamis ƙarƙashin jagorancin Gwamna Malam Uba Sani, inda aka gabatar da ƙudurori a zauren majalisar. Cikin ƙudurorin da majalisar ta gabatar, majalisar ta amince tare da rattaba hannu kan sabuwar dokar saya wa jami'an tsaron cikin gida sabbin kayan aiki domin tabbatar da tsaro a ciki da wajen jihar Kaduna.
Yau Majalisar Zartarwa ta Jihar Kaduna ta zauna kuma ta ɗau matakai wanda suka shafi rayuka da kuma amfanin al'ummomin jihar Kaduna. Ɗaya daga cikin babban muhimmin mataki da aka ɗauka shine amincewar majalisa na musamman ta ɓangaren tsaro. A jihar Kaduna ta aza harsashin samar da doka da zai kula da wato tsaro da kuma kulawa da makarantun jihar Kaduna. A wannan majalisa ta amince da wannan tsari kamar inda gwamnatin tarayya ta tsara shi, jihar Kaduna ita ma ta shirya aiwatar da wannan tsari a bisa la'akari da buƙatuwanmu na jihar Kaduna. Wani abu kuma da yake da mahimmanci da kuma yake da dangantaka da batun tsaro shine shawarar da majalisa ta amince da shi na siyo kayayyakin aiki ga jami'an tsaronmu, wannan ya haɗa da wanda muke da su na cikin gida wanda ake kira KADVIS. Idan za a iya tunawa, gwamnatin jihar Kaduna a 'yan kwanakin nan ta amince da horar da wato masu tsaro na daji wanda ake cewa forest guard, wanda yanzu haka ake horar da su na tsawon wata 6, wanda sati 6, wanda in Allah ya yarda in suka kammala za su taimaka wurin ƙara ƙarfafa tsaro musamman a ƙananan hukumomi takwas da ake samun matsalolin tsaro, domin tabbatar da cewa jihar Kaduna al'umma sun ci gaba da baccinsu da idanuwansu biyu a rufe.
Haka zalika, majalisar ta amince da sabuwar dokar kafa hukumar da za ta riƙa kula da asibitoci masu zaman kansu domin samun ingantaccen kula da masu jinya a asibitoci masu zaman kansu da ke faɗin jihar.
Mataki da wannan majalisa ta ƙara amincewa da shi shine tsarin kafa doka da zai duba asibitoci masu zaman kansu a jihar Kaduna. Wayannan asibitoci dole ne a fitar da tsari da zai dinga kulawa da asibitoci masu zaman kansu, ba za a bar su suna zaune kara zube babu kulawa da ingancin ma'aikatan asibiti da irin kulawa da suke bawa marasa lafiya. Dole ne a wannan doka za a kafa wannan hukuma da zai sa ido wurin tafiyar da asibitoci masu zaman kansu da kuma ɗakunan shan magani a duk faɗin jihar Kaduna, inda ba za a dinga samun matsala da ake samu wurin kulawa da lafiya na mara inganci ko na jabu ba.
Ƙarshen rahoton kenan daga gidan gwamnatin jihar Kaduna, Haruna Mustapha Dabai, Dimokuraɗiyya TV.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa.